Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 8. Ya yi tsaki da takaici, haka kika iya kullum. Ya juya ya fice yana ci gaba da mita da ƙorafi. Aimana ta dafa ƙirji tana dariya. Wayyo Allah, har na ji daɗi. Baki ji yadda hankalina ya tashi ba da. Ammatu ta harare ta. Kin ga tashi maza ku fita ku ɗauro alwala tun bai ƙara dawowa ba. Suka miƙe suka fice suna dariya. A gidan su Salim ma irin wannan aka kwata, domin Hajiya da yaranta suna tsaka da kallon sabon fim ɗin Alhaji ya siyo kallon farko. Gaba ɗaya kowa ya ba da hankalinsa akan fim ɗin domin ko tallarsa ba su taɓa gani ba. An yi sin na farko, an yi na biyu, ana tsaka da na uku sai ga Aimana ta bayyana. Da farko ɗakin shiru ya kafin Hajiya ta fara magana cikin tsananin mamaki. Wai wa nake gani kamar Aimana? Ko ba ita ba ce idona yake yin gizo? Nazir ya miƙe a fusace, ita ce Hajiya, wallahi ita ce. Ai daman na gaya miki, na ji an ce ta fara fim kika ƙaryata ni. Yanzu dai ga ta nan. Cabɗijam, wallahi ba zai yiwu ba yayanmu ya auri 'yar fim. Kamar ya amshe, ni fa ina ganin abin kamar mafarki ko tunani. Yaya ma za a yi Aimana ta yi haka? Hajiya ta yi shiru tsawon lokaci ta ma rasa abin yi. Amma damuwa da tsananin baƙin ciki ya bayyana a kan fuskarta. Da ƙyar ta iya ƙarfin halin kallon Nazir tana faɗin, maza kira mini babanku a ɗakinsa. Nazir ya fice da sauri. Sauran yaran suka ci gaba da tattauna a kan abin. Hajiya ba ta kwaɓe su ba domin gaba ɗaya ranta a ɓace yake. Alhaji ya shigo cikin hanzari don ya san irin wannan kiran na Hajiya yana da dalili. Hajiya ta miƙe ta taro shi tana nuna masa talabijin ɗin. Kalli tibin nan Alhaji. Alhaji ya ƙura wa tibin ido yana son ganin abin da Hajiyar ke nuna masa, amma bai fuskanci komai ba. Don haka ya kalle ta da neman ƙarin bayani. Wai me ya faru ne? Ban gane komai ba. Wai idon ka bai ga Aimana ba? Ta kalli Nazir. Tsaida masa ya kare mata kallo kai. Nazir da ke ta huci kamar shi ne Salim ɗin ya danna tsaidawa. Alhaji ya ƙura wa tibin ido yana kaɗa kai. Har yanzu ban gane me kike son nuna mini ba. Na ga dai yarinya fara. Haba Alhaji, wai kana nufin baka san yarinyar da Salim zai aura ba ita ce fa wannan? Alhaji ya shiru kafin ya yi ƙoƙarin yin magana. Wai kina son ki ce mini yarinyar nan Aimana ce Hajiya? Eh ita ce, daman kwanaki Nazir ya gaya mini ya ganta da wasu 'yan fim na ƙaryata shi. Ashe da gaske ne. Alhaji ya yi shiru da rashin sanin mai ya dace ya yi. Hajiya ta kalle shi da damuwa. Alhaji ka yi shiru baka ce komai ba. Alhaji ya gyaɗa kai, ya kamata mu tabbatar ita ce kafin mu san abin da ya dace mu yi. Haba Alhaji, wallahi Aimana ce, ko daga bacci na tashi zan iya gane Aimana. Hatta yaran nan sun tabbatar ita ce ɗin. Ya kamata kai ma ka yadda. Daman tun farko ba na son soyayyar nan don kawai kana so ne. Amma rawar kan Aimana ta yi yawa. Alhaji ya yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Zainab, kwantar da hankalinki, mu bi abubuwan a sannu. Amma har yanzu zuciyata ta gaza yadda da ita ce ɗin. Ba na tsammanin Malam Lawai zai bar ɗiyarsa ta yi fim. Akwai jama'a da Allah yakan halatta musu kama ɗaya. Zai iya yiwuwa kamar su ce ɗaya ba ita ce ba. Suka yi shiru suna juya maganarsa. Amma babu alamar yadda a fuskar Hajiya. Don daman can a zuciyarta ba ta son wannan auren. Don dai ba ta da yanda za ta yi ne. Alhaji ya juya ya fice yana ci gaba da lallashinsu. Nazir ya fara ƙoƙarin ci gaba da kunna kallon. Hajiya ta doka masa tsawa. Malam, kashe ka fice ka bani guri. Cikin hanzari ya kashe talabijin ɗin suka miƙe suka fita daga ɗakin. Da sauri ganin yadda ta yi fushi ƙwarai da gaske.
Kwanaki kusan 6 Alhaji bai tada maganar ba. Nazir da sauran 'yan uwansa ma suna tsoron tayarwar. Aimana ta fito daga cikin gida ta ci kwalliya ta ƙarshe tana yanga ta nufi wata mota kai tsaye. Malam ya iso zai shiga cikin gida ya dawo daga masallaci sallar isha'i ya hango ta. Tsananin mamaki ya bayyana a kan fuskarsa. Bai bari ta isa ba ya ƙwala mata kira a fusace. Ta waiga da fargaba. Ta isa kusa da shi ta durƙusa. Waye wancan za ki gurinsa? Jikinta ya ɗauki rawa ta kasa motsawa ta fara waige-waige. Wuce ki shiga gida tun ban ci zarafinki ba. Da sauri Aimana ta nufi cikin gida Malam ya bi ta a fusace. Ta fella da gudu ta shige cikin ɗakin ta a tsorace. Ammatu tana daga ɗaki ta jiyo gudun Aimana ta fito da sauri. Kina ina Ammatu? Wato abin da kuke yi kenan daman? Yarinyar nan kin san da saka ranar ta amma kike barin ta fita zance. Bayan ɗan akasin da aka samu ma da yanzu tana ɗakin mijinta. Salon ki ja mini zagi da surutu a unguwa. Haba Ammatu, me kike son zama ne iye? Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Kamar zai cinye ta. Ta yi shiru tana zara idanuwa. Ya rufe faɗan nasa da idan ya ƙara ganinta ta fita sai ransu ya ɓaci baki ɗaya. A cikin ɗaki Aimana tana leƙensa ta ƙofa wayarta ta fara ƙara. Ta kalli wayar, kiran Salim ne. Daman irin wannan lokacin yake kiranta.
Ko me take yi takan bari ta saurare shi don gudun kada ya gano ta. Daɗi ya cika ta, ta ɗauka ta kara a kunnenta tana murmushi. Salim yana daga gadonsa a kwance cike da jin daɗi ya ce, "Wai yaya ake mini yangar ɗaga wayata ne?" Ta yi dariya, mace ai dole ta yi yanga. Ko so kake na zama kamar kai? Ya yi dariya cike da jin daɗi ya ce, "Ya kamata ki yi yanga amma kaɗan kada ajin ya tsinke ko? A gurinka ai ajina ba zai tsinke ba. Idan kuma ka isa ka ce eh mana." Ta ba shi amsa tana dariya. Na ji tsoro. Suka yi dariya a tare. Wai kina ƙirga sauran kwanakin dawowata kuwa Aimana? Gabanta ya faɗi don tana fargabar dawowar tasa, domin ba ta san mai zai faru ba. Shin zai yi haƙuri a kan laifin da ta aikata masa ko yaya? Ya katse mata fargabar ta hanyar cewa, idan kin manta bari na tuna miki saura kwanaki 13 na dawo. Ta yi murmushin ƙarfin hali alamar ba ka lissafin daidai kenan ma. Bari na tuna maka saura kwana 9 idan ka manta. Ya yi dariya da jin daɗi. Daman tsokanar ki nake yi. To ya kike jin ranar? Ta yi ɗan jim na manta. Suka yi dariya a tare. Har wajen ƙarfe 11 na dare suna hira tun tana fargaba har ta saki jikinta. Duk da hankalinta yana kan fitar da take son yi gurin shooting ɗin fim ɗin da suke yi. Sai dai zaman babanta a tsakar gida ya hana ta. Tana ganin kiran wayar furodusa ɗin yana shigowa cikin wayar sanda suna hira da Salim ɗin. Amma ta share har zuwa sanda suka kammala. Har wajen 12n dare da mahaifin ya rufe ƙofar gida ba ta samu damar fita ba. Dole ta haƙura ta kira wayar ta bai wa furodusa ɗin haƙuri. Hajiya tana gaban firij tana jera ruwan roba Nazir ya shigo a fusace da kasuna sababbi guda biyu a hannunsa. Ta ɗaga kai ta kalle shi ganin yadda ya shigo a fusace. Yaya na ganka a haka mai ya faru? Ya miƙa mata kaset ɗin ba tare da ya ce komai ba. Ta kalli kaset ɗin sannan ta kalle shi da mamaki. Me haka kake bani? Hajiya na kuma samo kaset ɗin da Aimana ta fito a ciki. An kuma sanar da ni ta yi fim kusan shida kenan. Hajiya ta kalli kaset ɗin da tsananin fushi, je ka ajiye mini kan talabijin. Ko da yake sanya shi mu gani. Da sauri Nazir ya je ya kunna kayan kallo ya sanya kaset ɗin. Ta ajiye abin da take yi ta juya ta fara kallon fim ɗin. Tun daga sin ɗin farko Aimana ta fara bayyana. Suka yi shiru suna kallo har zuwa sanda ya kai ƙarshe. Hajiya ta yi shiru ba ta ce komai ba hakan ya sanya Nazir yin shiru bai da abin cewa. Ya fice sumi-sumi kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Amma daga ganin yanayinta akwai damuwa ƙwarai a kan fuskarta. Da daddare Alhaji yana ɗaki yana kallon labaran ƙarfe 9. Hajiya ta shigo da kasuna a hannunta ta samu guri ta zauna. Alhaji bai kalle ta ba ya ci gaba da kallonsa har aka kammala. Ana gamawa Hajiya ta miƙe ta jona DVD ta sanya kaset ɗin sannan ta koma ta zauna. Alhaji ya kalle ta kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya fara kallon taken lambar da aka fara. Sin na ɗaya ya wuce na biyu ya fara tafiya Alhaji ya shiru bai ce komai ba. Hajiya ta kalle shi sanda sin na uku ya fara shigowa ta ce, Alhaji baka ce komai ba ko har yanzu baka yarda Aimana ba ce ba? Ga sunanta da na mahaifinta ya bayyana a kan allon talabijin ɗin. Alhaji ya yi ajiyar zuciya yana murmushi amma yanayinsa ya nuna akwai damuwa a kan fuskarsa. Hajiya wai me kike son a yi yanzu a kan wannan abu? Tun daga ranar da abin ya fara faruwa gaba ɗaya kin sanya damuwa da tsangwama a cikin ranki. Wai kana nufin hakan ba komai ba ne Alhaji? Kana son ka ce ko da ɗanka ya auri 'yar fim babu komai? Ya kaɗa kai ba haka nake nufi ba, ina nufin Salim baya garin. Ya kamata mu bar komai sai ya dawo, domin shi ne haƙƙin komai ke hannunsa ba mu ba. Amma mu ne iyayensa mun isa mu sanya shi kuma mu hana shi. Duk abin da ka ce ya zauna babu mai musawa Alhaji. Ya gyaɗa kai duk abin da kike son a tauna za a yi. Amma ki yi haƙuri har Salim ya dawo. Kwana nawa ya rage ne dawowar tasa? Ta kaɗa kai da gamsuwa shi kenan Allah ya dawo da shi lafiya. Amma in dai ni ce na haifi Salim wallahi ba zan auri 'yar fim ba. Ya kalle ta shiru ba tare da ya ce komai ba, domin ya san ta fusata, ya kuma san halinta na tsananin son 'ya'ya, hakan zai iya faruwa. Gurin shooting. Mai kwalliya yana ta gyara fuskar Aimana Samira tana gefe tana ta zuga ta. Ƙawata kin yi kyau fa kin ganki, na taho miki da wasu kaya masu kyau fa. Aimana ta yi murmushi daidai lokacin da Superstar ta iso gurin cikin yanga da rangwaɗa. Amma fuskar ta cike da tsananin baƙin ciki da ɓacin rai. Da sauri suka kalle ta da fargaba a kan fuskarsu. Superstar ta yi wa Aimana wani kallo na banza kamar za ta rufe ta da duka. Cikin isa da ƙasaita bayan ta riƙe ƙugu ta ce, ke ce Aimana rawa ko? Ta faɗi tana wani girgiza da kaɗa jiki. Cikin faɗuwar gaba Aimana ta ce, eh ni ce, bakinta yana rawa.
Superstar ta yi mugun murmushi, na ji labarin wai ke ce mai shirin tura karagata ki haye ko? Har ana kiran ki a kori Nabila. Ba ta bari ta ba ta amsa ba ta ci gaba da magana cikin zafin rai. Kin san shekara ta nawa ina gwagwarmaya kafin na zama abin da na zama yanzu? To bari ki ji, ko ubanki yana yawo da banta a kan tsafi kin yi ƙarya wallahi. Aimana ta waro ido da fargaba da tsoro. Samira ta waro ido waje ita ma da fargaba da damuwa. Kalle ni da kyau, ban yi kalar shashasha irin ki ba. Don haka ina ba ki shawara da ki riƙe kanki da ke rawa tun bai gudu ya bar ki ba. Superstar ta faɗi a hasale. Wai me na yi miki ne malama? Aimana ta faɗi bakinta yana rawa don ba ta yi zaton rashin mutuncinta ya kai har haka ba. Kamar jira take yi ta yi magana sai ta ci kwalarta da sauri, bayan ta hankaɗa mai kwalliyar da ya tsaya yana kallon ikon Allah. Samira ta miƙe a fusace ta shiga tsakani tana huci. Ke malama sake ta, wannan ai hauka ne da daƙiƙanci. Ta kalli Samira a fusace sai ta saki Aimana da ke tsaye da fargaba ta wanka wa Samira mari. Hankalin jama'a ya fara dawowa kansu. Daidai lokacin da Samira ta ɗaga hannu ita ma ta wanka mata mari. Sai kokawa ta harƙe. Aimana ta fara ƙoƙarin rabawa amma sai Superstar ta koma kanta. Matan gurin suka fara ƙoƙarin rabon faɗan da ya harƙe. Maza na ba da haƙuri da ƙoƙarin rabon faɗan. Sai da zage-zagen da Superstar ke yi ya ƙara hargitsa lamarin. Shegiya, jaka, jahila, daƙiƙiya. Wallahi sai na yi maganinki, sai na nuna miki ke ƙaramar 'yar iska ce. Superstar ke faɗi a fusace. Yusuf babban jarumi wanda za a iya sanya shi a matashi na farko a tashe a masana'antar fim ta wannan lokacin, ya iso gurin yaransa na take masa baya. Ya kalle su a fusace. Wai me ke faruwa a nan aka cika mu da ihu? Gaba ɗaya aka juya ana kallon sa. Sai ga Superstar ta tsaya cak kamar wacce aka yi wa wahayi, domin tana tsananin tsoron Yusuf da son sa. Aka yi shiru a wurin kamar an yi mutuwa. Aimana ta fashe da kuka don tun da take ba ta taɓa yi mata irin wannan cin zarafin ba. Ɗaya daga cikin yaran Yusuf da yana nan aka yi komai ya fara kora bayani. Dambe kawai aka yi ranka ya daɗe, ka san kishi irin na mata. Superstar ta dalla masa wata harara da ta sanya shi yin shiru da sauri. Yusuf ya kalli Superstar da wani irin kallo ta kau da kanta tana rangwaɗa da ɗan tangaɗi da alama a buge take ko tana cikin maye. Kowa ya koma bakin aikinsa. Neman kuɗi ya kawo mu nan ba dambe ko shirme ba. Yusuf ya faɗi yana kallon kowa. Ɗaya bayan ɗaya aka dinga zamewa ana barin gurin. Superstar ta dinga hararar Aimana har sanda Yusuf ya kama hannunta suka bar gurin. Can bayan jama'a suka nufa yana mata faɗa. Kina da damuwa Nabila, ina ruwanki da yarinyar nan? Ya kamata ki zama jaruma ta gaske, wannan shashanci ne. Ta yi tsaki da damuwa tana faɗin. Idan ban mata ba, ba za ta san akwai ni a gabanta ba. Wannan duk shirme ne, ya ba ta amsa. Samira ta riƙe Aimana da ke kuka tana faɗin ki yi shiru ki bar ta kawai. Cikin tsananin fushi Aimana ta ce, haba Samira me muka yi mata? Saboda tsabar wulaƙanci sai ta zo ta ci mutuncina har da mari. Babu wanda ya ce don me kina kallon kowa sai haƙuri ma yake ba ta. Wato mu ne masu laifin kenan ma ba ita ba. Samira ta kalli inda Superstar da babban jarumi Yusuf ke zaune. Da gaske Darakta Shazali da Furodusa Musa da wasu manyan jaruman ne suka zagaye ta suna ba ta haƙuri da rarrashinta. Wani irin takaici ya kuma kama Aimana. Sai kawai ta kama tsige kayan kwalliyar da ake mata tana watsi da kayan. Samira ta waro ido da tsananin mamaki da fargaba. Me za ki yi Aimana, me kike shirin yi? Wallahi ba zan yi fim ɗin ba in dai da ita a ciki. Ke babu dole a yin fim ɗin fa. Samira ta firgita ƙwarai da gaske. Cikin rawar baki ta ce, a'a Aimana kada ki yi haka, daman abin da take son ki yi kenan. Tana son ki daina fim ɗin nan don ta samu dama. Aimana ba ta kula da abin da Samira ke faɗi ba ta ɗauki wayarta da jakarta ta fara tafiya cikin ɓacin rai. Samira tana biye da ita tana ci gaba da yi mata magana. Gaba ɗaya hankalin jama'a ya yi kanta. Wani daga cikin ma'aikatan ne ya bi ta da sauri yana yi mata magana. Aimana ina za ki ne? Ba ta waigo ta kalle shi ba ta ci gaba da tafiya da zafin rai. Daidai lokacin Furodusa Musa da Darakta Shazali har da Yusuf da Superstar hankalinsu ya kanta, amma sun kasa matsawa daga kusa da Yusuf da Superstar saboda kallon da suke mata. Wai ita wannan yarinyar mai ta ɗauki kanta ne? Yusuf ya faɗi a fusace. Dubi yadda ta watsar da komai ta tafi, wai tana nufin ba za ta yi fim ɗin ba ko me? Daɗi da farin ciki ya cika zuciyar Superstar har tana rausayar da kanta. Cikin sauri Darakta Shazali ya ce, ai daman ko ba ta tafi ba na cire ta. Wace ce ita yarinya 'yar rakiyar don ta ga ta yi ɗan fim huɗu har kanta ya fara rawa? Za mu yi maganinta ne wallahi. Furodusa Musa ya amshe tabbas an cire ta a cikin fim ɗin nan. Mata nawa ke neman dama irin tata ba su samu ba.
Amma ta samu har ta fara raini da cin zarafin manyan 'yan fim, wace ce ita? Superstar sai rausayar da kai cikin jin daɗi da farin ciki. Daman ta yi mamakin yadda Aimana ta shigo industry har ta samu irin wannan matsayin cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. A ganinta asiri ne kawai ta yi, ta kuma yi alƙawarin ko dukkan bokayen garin ke mata aiki sai ta ga bayanta. Ga shi kuma ta fara aiwatar da nufinta. A hanya suna tafe Aimana tana huci da hura hanci, kamar za ta haɗiyi zuciya ta mutu don takaici. Samira na ta lallashinta da ba ta baki, amma har lokacin zuciyarta ta ƙi sauƙi. Daman Darakta Isa Nasarawa ya sanar da ita irin wannan abubuwan na faruwa a industry, ya kuma gaya mani na yi hankali da mu'amala da kowanne darakta da furodusa, amma na ƙi yadda. Ga abin da ya biyo bayan ƙin amincewa da zancensa ya janyo mini. Da na yarda da shawararsa ta gujewa mu'amala da kowa da hakan ba ta same ni ba. Samira ta yi kwafa, ni abin da ya ba ni haushi bai wuce ƙin biyo mu ɗin da suka yi ba. Banzaye sai ka ce wani babban kamfani. Muna nan kamfanin da ya fi su zai zo neman ki aiki, za su sha mamaki wallahi. Aimana ta yi kwafa, ba zan ƙara ba ma, daga wannan na daina, daman a kasala nake yi. Samira ta kalle ta amma ta kasa cewa komai don ta ga ta hasala ƙwarai da gaske. Haka suka tafi suna mita. Amma Aimana tana jin ciwon rashin samun ƙarasa wannan fim ɗin, don tana zaton shi ne fim ɗin da zai ƙara ɗago ta, amma babu komai. Kwatsam suna isa ƙofar gida suka ci karo da Salim tsaye a ƙofar gidan rataye da jakar dawowa daga tafiya. Da alama saukarsa kenan. Gaban Aimana ya yanke ya faɗi domin tuno gargaɗin da yake mata kullum na kan ta kiyayi zuwa yawo ko gantali mara kan gado. Har sai da ta yi masa alƙawarin ta daina zuwa kallon 'yan fim ma, yanzu dai ga shi ya kama su a hannu. Amma dabara ta yi saurin kawo mata, ta yi murmushi tana faɗin, dawowa babu bayani Salim. Ya yi murmushi yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. Ta ina zan miki bayani wayarki a rufe tun jiya, amma dai kin san ai cikin satin nan zan dawo ko? Samira ta katse maganar ta gaishe shi da sauri ya dube ta yana amsawa. Ya ɗora da cewar daga ina haka 'yan mata da saƙaliyar yamman nan? Samira ce ta ba shi amsa da sauri. Bikin wata 'yar makarantarmu muka je. Ya ɗan saki fuska yana kallon Aimana yana murmushi. Samira ta yi dariya tana faɗin bari dai na wuce gida kada magariba ta yi sai na ce a sha soyayya lafiya. Suka yi dariya suna kallon ta. Aimana ta ɗan ɗaga mata hannu ta wuce. Kallon da Salim ke yi wa Aimana ya ɗan tsorata ta kamar na son gano halin da take ciki. Ta yi ƙoƙarin basar da shi ta hanyar yin murmushi tana faɗin, sai kallo na kake yi ko na sauya maka ne? Ya yi yaƙe, kin sauya gaba ɗaya Aimana kamar ba ke ba. Kullum kina sanar da ni a waya kin yi kewata amma ban ganta ba sam, kamar ba ke ba. Kamar ba Aimana da na sani ba. Ta sake yin yaƙe, kai ma ai ka yi ƙiba, ka san kuma ba zan damu da rashin ka sosai ba, tunda kullum muna tare a waya har ina jin kamar kana kusa da ni ma. Haka dai kika ce, amma kowa ya gan ni ya san na yi baƙi na rame. Kullum da kewarki nake kwana. Shi ya sanya da na sauka a garin ke na fara buƙatar gani kafin kowa. Ina son ki da yawa Aimana. Ni ma ina son ka, yanzu abin da ya dace ka je ka yi wanka ka huta sannan ka dawo mu sha hira. Na san su Hajiya ma za su so ganin ka. Ya yi murmushi, hakan za a yi tunda na gan ki na samu sanyi da sassauci. Da ƙyar ta lallaɓa shi ya tafi gidan nasu. Ta faɗa gidan a kiɗime. Ammatu ta kalle ta da ɗan mamaki a kan fuskarta ta ce, yau kin dawo da wuri kamar ba ku kammala ba. Abin da Superstar ta yi mata ya dawo ranta. Yanayinta ya sauya zuwa damuwa ta ce, wannan shegiyar Nabila Superstar ce ta yi mana wulaƙanci har da mari na ni da Samira. Mari kuma? Me kuka yi mata haka da zafi? Ba mu yi mata komai ba, tsabar kishi ne don an bani fim ɗin da ta ƙi yi kwanaki, kuma ana cewa na yi ƙoƙari har ana kira na a kori Nabila shi ne abin ya fara damunta. Sun yi mana cin zarafi babu wanda ya rama mana, don tsoronta ake ji saboda budurwar jarumin nan Yusuf ce. Ammatu ta yi kwafa da takaici, cabɗijan. Ɗiyar uban waye ita da har za ta yi irin wannan cin zarafin a bar ta. Ya kamata ko ɗan sanda ku kai mata su koya mata hankali wallahi. Ko da mun tura mata 'yan sanda ba za su yi mata komai ba, sai dai Allah ya saka mana kawai. Samira ta ba ta amsa don tana da ɗaurin gindi. Iyakar hasala Ammatu ta hasala, amma tun da ta ga ɗiyar tata ta haƙura ta san abin ya fi ƙarfinta. Aimana ta katse mata damuwar da ta ƙara ɗora mata wata akan ta baya. Inna Salim ya dawo. Yanayin da ya bayyana a kan fuskar Ammatu zai baka tabbacin ba ta yi farin ciki da jin labarin nan ba. Cikin ƙarfin hali ta ce, waye ya gaya miki? Na yi zaton sai wani watan zai dawo ma. Ba wani ne ya gaya mini ba, da idona na gan shi, ina tsoron abin da zai biyo baya. Ammatu ta yi shiru da damuwa, amma sai ta daure ta ce, ki kwantar da hankalinki babu wani abu da zai faru.
Fim dai kin riga kin yi sai me? Da wannan kurin ta samu zuciyarta ta kwanta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.